Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca sabon sarkin Kano, wato Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, da ya fito ya zauna a kujerarsa ta sarauta a gidan sarauta, babban gidan sarautar sarki na jihar Kano, wato gidan sarautar Dabo, da ya fito ya zauna a fada. Iyalan Sarki Muhammadu Sanusi na biyu da ƙanne da yayye da ma iyaye da kakanni da dukkanin familin Sarki Muhammadu Sanusi na biyu suka fito, matansu suka fito suke murna, suna murna, suna raha tare da shi mai martaba Sarki Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu, inda suke murna suke masa addu'o'i, Allah ya taya riko, Allah Ubangiji ya dafa masa, da sauran maganganu duk da aka za a ji da kuma sauran murna murna da abubuwa dai da ya gudana. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin yacca wa'annan family mata na shi Sarki Muhammadu Sanusi na biyu suka fito suna murna tare da shi, suna shewa, suna yin addu'o'i. A yi sauraro da kallo lafiya. To alhamdulillah ‘yan uwa, ‘ya'ya da ƙanne da jikoki da iyaye gaba ɗaya kafin mata familin Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, sabon sarkin Kano, wanda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida ya yi naɗa kenan, a yayin da wa'annan mata suka fito su cikin fadar mai martaba sarkin Kano, inda sarki yake zaune a fada, suke ta murna, suna godiya ga Allah, suna addu'o'i akan dawowar Sarki Muhammadu Sanusi na biyu kujerarsa ta sarautar jihar Kano. An ga yacca shi ma sarkin yake ta murmushi tare da su, yana taya suna ta dai farin ciki tare saboda dawowarsa wannan karaga ta sarautar jihar Kano, tare da fatan to Allah Ubangiji ya sa haka ya zama alkhairi ga al'ummar jihar Kano. Allah Ubangiji ya zaɓa mana shugabanni na gari. Allah Ubangiji ya bashi shi kuma ikon yin adalci a cikin al'ummar jihar Kano da kawo wa al'ummar jihar Kano da ƙasa Najeriya ci gaba. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban tare da kawo muku dukkanin abubuwan da yake faruwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.